Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da abincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta mu ta Zumuncin mu TV mai albarka. A wannan lokaci insha Allah za mu kawo muku ci gaban tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 25 ga watan Ramadana da muke ciki, daga bakin shahararren matashin malamin addinin musulunci nan wato a Sheikh Abdul Fatihi Sani Attijani. Allah wanda wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma shine karo na 25 kenan, tare da fatan Allah Ubangiji ya saka Sheikh Abdul Fatai Sani da alkhairi, Allah kuma ya ba mu ikon saurara kuma ya bai mu ikon yin aiki da abin da za mu ji na daga ayoyin Alƙur'ani mai girma da Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani zai yi mana tafsirin sa, amin. A yi sauraro da kallo lafiya.
Assalamu alaikum ya Sheikh. Sunansa Isa Mai Guga, ya ce ni almajirin abokinka, almajiri ne abokinka na dutsen, almajirin abokinka na Dutsen Tanshi.
To.
Tanshi ne. Na kasance cikin zulumi saboda malaminmu ya kafe ko taimakon annabi ba ma nema. Kai kuma a huɗu ba da tafsir da majalisi da yawa kana maimaita cewa duk wanda baya neman taimakon annabi arne ne, a wani guri ma kace dan wuta ne. To ni abin nan yana hana ni natsuwa. Kullum ina ganin in na bar malaminmu Dr. Idris Tanshi na bar tauhidi, amma kuma maganarka tana cewa, amma kuma maganarka ta cewa masu aƙidar rashin neman taimakon annabi sallallahu alaihi wasallam mutane ne a ɗan wuta ne, yana damuna. Dan Allah Malam Abul Fati, ka rantse min da Allah batun tauhidi, ka rantse min da Allah ba tauhidi ba ne ni.
Ala ayi halin dai tambayarsa ta iso.
Ba zai iya zuwa ma ya karɓi Tijjaniya.
Bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidil awwalin wal akhirin, sayyidina wa maulana Malam Isa mai sunan shi?
Malam Isa Mai Guga.
Malam Isa Mai Guga.
Ya ce abokin.
Allah ya sakawa da alkhairi. Almajirin wato mutumin mu na Dutsen Tanshi. To ala halin kamar yadda ka sani, taimakon manzo Allah da gaske ne, wato mun sha yin bayani, gaskiya ne neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shirka ba ne, bal shine asalin tauhidi ma. Wannan shine maganan gaskiya, neman taimakon manzon Allah shine asalin tauhidi. Domin tauhidin in ka lura, wato mutane sukan kai hankalinsu nesa ne. Tauhidin da kake cewa kana kaɗaita Allah, zaka bauta wa Allah shi kaɗai. Dan Allah in tambaye ka Malam Isa, a gidanku ne aka zo da wannan tauhidin ko manzo Allah ne zo da shi? Zaka ga manzo Allah ne zo da shi. Ba yanda za a yi annabi ya taimake ka ya kawo maka abu sai ka ce kuma kai baka neman taimakonsa. Mafi girman taimakon da manzon Allah zai yi maka shine ya nuna maka Allah. To ya nuna maka Allah. Duk wani taimako da zai biyo bayan sanin Allah da ka yi, wannan taimakon kaskantaccen taimako ne, ba wani taimako ba ne. A taimakon da kake neman taimakon manzon Allah da zaka san Allah, baka zamanto mushriki ba, sai taimako wani taimakon da zan ce wai a ya Rasulullahi taimake na, na fada a rami ya Rasulullahi. Wato abin da ba su ganewa a irin wannan taimakon da suke faɗa na cewan za a ce mutum ya nemi taimako, za a ce mutum ya nemi taimako, wai sai a ce in ya nemi taimakon manzan Allah ya zama ya yi shirka saboda manzan Allah baya gurin, ba a ganin sa. To kullum ku tambayi hankali, ku tambayi kanku, idan kana neman taimakon Allah kana ganin Allah ne? Kai kuma a itikadin ka Allah baya nan, yana sama. Ka gani? Na farko Allah da kake cewa kana neman taimakon sa baka tare da shi a itikadin ka, kai ka ce yana sama. Na biyu kuma baka ganin sa, to kai ka ce baka nemi taimakon annabi ba dan baya tare da kai, dan baka ganin sa, ashe ba ka nemi na Allah ba kenan. Wannan maganan yan uwa su lura hatsarin ta shine Allah tabaraka ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Ya Rasulullahi, duk wanda ya gaisa da kai ya gaisa da Allah ne. Sahabban da suka yi maka mubaya'a suka gaisa da kai, da Allah suka gaisa. Har Allah ya taukidi ya ce yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah akan hannunsu.
Da Allah da annabi kana nufin manzon Allah ya zama Allah? Da a ce ka gaisa da annabi ka gaisa da Allah, da a ce in ka nemi taimakon annabi ka nemi taimakon Allah, wanne ne in ma shirkan ne yafi ƙarfi? Ku lura da kyau. An ce ka gaisa da annabi ka gaisa da Allah, hannun Allah akan hannunka, baka iya fitowa ka ce annabi ya zama Allah ba. A lokaci ɗaya kuma an ce in ka nemi taimakon annabi ka nemi taimakon Allah, ka ce an yi shirka. Mutanen nan hankalinsu za ka rasa ina yake tafiya, sai sa tauhidin za ka ga ya kubuce musu. Wani abu suke kira a kai sam tauhidi ya yi gabar sun yi yamma, ba su ma fahimci me tauhidi ba. Mutumin da bai san Allah ba ma ina zai kaɗaita Allah? Mutumin da kana bautan wani abu daban, wani mutum mai haƙori, mai dariya, mai hannaye, mai ƙafafu, yana zaune a sama yana kallon ka, yana girgijewa, yana dariya, wannan fa shine Allah da suke bauta. So da haka Malam Isa, yanda ka ce bayan gaskiya da muke da shi ba mu buƙatar mu rantse maka, amma wallahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi tallahi duk mai neman wanda ya ce bai neman taimakon annabi wallahi arne ne. Ka ji wannan da kyau, wallahi duk wanda bai neman taimakon annabi arne ne, ba musulmi ba ne wallahi in baya neman taimakon annabi. Wannan ka'ida ce haka take wallahi. Baka isa ba ne kawai sai in kayi zuciya ka cewa annabi, in kayi zuciya da gaske kana ganin annabi tun da bai kai ba, to shikenan dalla kar ka yi amfani da Allah manzon Allah. Ai ba annabi ne kawo Allah, to kai zuciya ka bar mai Allahnsa, kai zuciya ka bar wa manzon Allah Allahnsa, kai zuciya ka bar wa manzon Allah Qur'aninsa, kai zuciya ka bar wa manzon Allah sallansa, kai zuciya ka bar wa manzon Allah komai nashi. Amma wannan yaqinan wanda baya son taimakon annabi, la ta taraddad fi takfirihi, kar ka yi wani taraddudi kawai. Amma da iyaka abu ɗaya shine mu muna faɗa, in annabi ya taimake ka, waye ya taimake ka? Allah ne ya taimake ka. To wannan haka abin yake tafiya, abin da muke tafiya kenan. Ba ma cewa manzo Allah yana da taimako istiqlalan, a muna cewa taimakon annabi taimakon Allah ne, kaman yanda bin annabi bin Allah ne, kaman yanda gaisawa da annabi gaisawa da Allah ne, kaman yanda Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama, lokacin da kai jifa ba kai kai jifa ba, Allah ne yayi jifa. Fahimta? To akan haka muke tafiya. Allah ya ganar da mu.
Na'am, mai tambaya na gaba ya ce salam malam, na yi mafarki mala'ika Jibrila da Azra'ila sun zo za su ɗauki raina, amma sai na ba su haƙuri kuma suka bar ni. Malam,
Lokacin ka ne bai yi ba, amma in yayi sai sun ɗauka. Lokacin ka ne bai yi ba, amma in yayi za su ɗauka. Ko ka ba su haƙuri ba su haƙura ba, sai sun ɗauka.
Mai tambaya na gaba ce assalamu alaikum malam, na yi mafarki an tashi sai gaba ɗaya, wanne ya fi haɗari? Ina buƙatan ƙarin bayani.
Duka suna da hatsari. Hatsarin su shine ba a ƙaryata hadisin manzo Allah, saboda da gaske ne ai manzo Allah yana da maganganu, yana da sunnoni, yana da yanda yayi wannan hadisan manzo Allah. Amma kuma gaskata hadisi gaba ɗaya ma ai ba wani malamin musulunci da ya ce a gaskata hadisi gaba ɗaya ba. Ana samun hadisi da ifi ba, malamai sun ware, sukan ce wannan hadisin mai rauni ne, sukan ce wannan hadisin makzu abin nan makzubun ala rasulullah, sukan ce wannan hadisi ne na wada'i, an yi wa annabi wada'insa. Kaga waɗannan hadisan ai duk an tsame su an fitar da su, kaga kamar an ƙaryata su ne, ko ba haka ba ne? To sannan kuma baka cewa kai kuma da hadisi da ya zo daga bakin mu ana ce maka hadisi ka ce wallahi annabi ne faɗa yana gaskata shi, kamar hadisin iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam bayan aljanna ba ne. Kaga wannan ai ga ta nan ga ta nan ne kawai ta zo mu ji ta, ƙarya ne, bayan da za a yi mu gaskata wannan hadisin, iyayen manzo Allah yan aljanna ne. Na'am.
Mai tambaya na gaba ce assalamu alaikum akramakallah, menene hukuncin wanda ya bar azumi saboda tsoron wahalan aikin da zai yi?
Saboda tsoron wahala?
Aikin da zai yi ba.
Ba rashin lafiya ba ne, ba komai ba, kawai saboda tsoron wahala ya bar wa kansa 60. Kwarai da gaske ya bar wa kansa 60. Ba a barin azumi saboda wahala, ba a barin azumi saboda wahala. Me zai sa ka bar azumi saboda wahala? Wahala waye baya shanta? Allah ya ji kan wanda suke yawo a mashin suna a caɓa bayan Allah cikin ranar nan, suna nema wa kansu haƙƙi, suna nema wa kansu abin da su rufa wa kansu asiri da shi. Wasu ka gansu a nafi, wani ma ka ga aikin ƙarfi ya fita, wani dako yake yi, wani magini ne, wani kaza ne, duk wani masu bige-bige ko su kafinta, dukkan waɗannan sun haƙura da azuminsu a bakinsu kuma sun je sun rufa wa kansu asiri. Kai kuma kawai ka ce saboda aikin wahala wai zaka bar wa kanka azumi, wannan wasa ne da Allah ya bari. In zaka yi azumi ka yi azumi kawai, ba a wasa da Allah. Mutane suna wasa wallahi, ba wasa da Allah, kawai ka yi azumin ka kaji.
Na mai tambaya na gaba ce assalam ya maulana, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan iyaye. Ya ce tambaya ta, ya ce mutum ne ya girma gaban malaminsa Har yayi aure suna haɗe da 'ya'yan malamin dukansu, kuma su 'ya'yan malamin suna nuna masa ƙiyayya ne ko me? Ƙiyayya da shi, ya suna nuna ƙiyayya da shi da matarsa. Ya dace ya ce musu SURA, ya dace ya ce musu menene? Bai dai rubutu ba gaskiya.
To abin da yake akwai dai, ba ka girma a gaban malamin ka suna nuna maka kiyayya, me yasa suke nuna maka kiyayya? Ka kyautata musu, za su bar nuna maka kiyayya. Ka yi musu abin da ya dace. Ana cewa ahsin ilan nasi tasta'bid qulubahum fadala masta'badal insana ihsanu. Ka kyautata wa mutane, zaka bautar da zukatansu su zama na kai suke so. So da yawa zaka ga kyautatawa yakan bautar da ɗan adam, haka ne ko? Manzo Allah kuma yana cewa jubilatul qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bugudi man asa ilaiha. An sabar wa zuciya da san wanda yake kyautata mata da kin wanda yake munana mata. Kila kana musu wani laifi ne wanda bai dace ba, amma an ka kyautata musu, in Allah yadda za su daina.
Wannan ya ce tambayansa a nan ita ce, menene lokacin da ya fi dacewa mutum ya tashi ya kiyamun laili, kamar farkon dare ko tsakiyar dare ko ƙarshen dare?
A ƙarshe ƙarshen dare mana, sulusul lailil akhir, ƙarshen dare shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce lokacin da ake Allah ya fi karɓan addu'o'i, mala'ikun rahama suke sauka. Allah tabaraka wa ta'ala zai sa mala'ika ya ta kwala kira yana cewa waye yake neman gafara Allah ya gafarta mai, waye yake da buƙata Allah zai biya mai, waye yake da damuwa Allah zai yayi masa. Mala'ikun suna ta cikiya. To lokacin ana neman ana maganan cewan ƙarshen dare kenan. Don haka sulusul lailil akhir ne ya kamata a dinga tashi ayi addu'a. Allah ya sa mu dace. Yau in Allah yadda, ina ganin dandana duba sai na ga kusan mun ci ƙarfin suratul baqara din, ayoyi kaɗan ne za su rage mana, sai sa nake ƙoƙari yau za mu ɗan ja ayoyi da yawa. Idan mun ja ayoyi da yawa, gobe ma mun ja, jibitin da ranar Asabar za a rufe insha Allah tabaraka wa ta'ala, sai ya zama na cewar ranar za mu rufe da saukan suratul baqara. Wata shekara sai Ali Imran insha Allah. Albarka annabi alaihi salatu wassalam.
Masha Allah.
Insha Allah.
Da Allah masu aiko tambaya su yi ƙoƙari su ringa inganta rubutun nasu. A'udhu billahi min Bismillahir Rahmanir Rahim. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. باياك يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daga cikin yaƙoƙin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an zo an shirya za a tafi yaƙi da ake kiransa Ghazwatu Tabuk, yaƙin Tabuka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya buƙaci daga sahabbansa kowanne ya kawo irin gudumawa da taimako da zai bayar a wajen wannan yaƙin. Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu farkon abin da ya fara yi sai ya je ya nemo raƙuma guda 1000. Sayyidina Usman radiyallahu anhu ya nemo raƙuma guda 1000. Bayan ya kawo raƙuma guda 1000, ya sa kowane raƙumi da wanda zai hau raƙumin, Sayyidina Usman ya ɗauki nauyinsa a gidansa, ya ɗauki abin nauyin abin da za a bar wa iyalansa, abin da zai ci, siddin da za a sa a kan raƙumin. Ya ce manzo Allah ga raƙuma 1000. Sannan ya ɗauko tsaban kuɗi dinare 1000 ya kawo wa manzo Allah, ya ce manzo Allah ga wannan hadiya.
Manzo Allah sai yana ɗaukan waɗannan raƙuman sallallahu alaihi wannan dinaran, annabi yana haka yana juya su a hannunsu, yana kallon su, yana cewa ma darra Usmana ma fa'ala badal yau, ma darra Usmana ma fa'ala badal yau. Yau duk abin da Sayyidina Usmanu zai yi, wannan abin ba zai cutar da shi ba. Inda Sayyidina Usmanu zai koma bautar Lata da Uzza, uzu billahi, Allah ya kiyaye, to ba zai cutar da shi ba, sai ya shiga aljanna. An mai certificate kawai. Sannan ana nan annabi yana cikin haka sai ga Sayyidina Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu. Shi ma Sayyidina Abdurrahman bin Auf ya zo ya kawo zunzurutun madara kuɗi dinare 4,000. Dukiyarsa gaba ɗaya dinare 8,000 ne. Ya ce wa manzo Allah, 4,000 na ajiye wa iyalaina da abin da za su kula da kansu, 4,000 kuma annabi sallallahu alaihi wasallam na baka. Manzo Allah sai yana ce masa barakallahu laka fima amsakta wa fima a'daita. Allah ya maka albarka cikin abin da ka bayar da abin da ka riƙe. Wannan abin da suka yi manzo Allah ya ji daɗi. Take Allah tabaraka wa ta'ala sai saukar da faɗin sa, masalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi. Kaga kwatankwacin waɗanda suke ciyar da dukiyansu fi sabilillahi dan ɗaukaka kalmar Allah, kamathali habbatin, kaman ƙwayan gero ne ko ƙwayan dawa wanda aka shuka ta a cikin ƙasa. Wato ambatat saba a sanabila, da ta tashi tsirowa sai ta tsiro da zangarniya guda bakwai. Fi kulli sumbulatin, a cikin kowane zangarniya mi'atu habba, sai kuma aka samu ƙwaya ƙwaya guda 100 a cikin kowane zangarniya. To haka Allah zai ninka musu dukiyarsu. Fi kulli sumbulatin mi'ati habba wallahu yudaifu liman yasha. Allah yana ninninka arzikinsa waɗannan bayinsa din wanda suka yi abin da Allah yake so, amma fa idan Allah ya ga dama. Wallahu wasi'un, Allah mai yawan falala ne. Sun ba da kaɗan, Allah ya ba su mai yawa. Wasi'un, mai yawan falala ne. Alimun, ya san me suka aikata, sai sa Allah tabaraka wa ta'ala ya yi musu haka. Sai Allah ya ce allazina yunfiquna amwalahum, su ne waɗanda suke ciyar da dukiyansu, duk waɗanda suke ciyar da dukiyansu fi sabilillahi dan ɗaukaka kalmar Allah, thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala azan, sannan ba su biyo bayan abin da suka ciyar din mannan su dinga gori, wala azan ko su dinga cutar da wanda suka bashi dukiyan. Lahum ajruhum inda rabbihim, waɗannan haƙiƙa suna da cikakken ladan su a gurin ubangijinsu. La khawfun alaihim, ranan da za a samu alfazul akbar, ranan kiyama, ranan da za a shiga tashin hankali, ɗa yana gudun uba, uba yana gudun ɗa, miji yana gudun mata, uwa tana gudun ɗa, mai shayarwa tana wurgar da ɗanta. La khawfun alaihim, su a ranan Allah ya musu alƙawari ba su cikin tsoro, wala hum yahzanuna, ba za su yi bakin ciki ba saboda alkhairin da suka yi a duniya. Da haka yan uwa a yawaita sadaka. Qaulun ma'ruf.
قول معروف من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana bayani akan sadaka da yanda ya kamata. Wato za ku ga ayoyin nan kusan har a kai ƙarshe za ka ga Allah Tabaraka wa ta'ala yana ta ku bayar, ku bayar, ku bayar, ku bayar. Saboda me? Musulunci yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ginu a kansa, haka annabi ya rayu. Annabi komai ya shigo masa bayarwa. Matan manzo Allah komai ya shigo musu bayarwa suke yi. An taba faɗa na Aisha radiyallahu anha, an taba kawo mata dinare 40,000. In an ce maka dinare 40,000, ta kayyal ka san kuɗin na yanzu kuwa ba fa ana maganan naira miliyan ba ne, ana maganan billions, ana maganan billions. Haka suka shigo na Aisha.
Tana bayarwa, tana bayarwa, tunda ta zauna tun safe take bayarwa, sai bayan la'asar ta gama bayarwa ta tashi ta karkada zanin ta haka ba ko sisi, ta shiga kuma gida ba abin da za a ci. Matan manzo Allah waɗannan haka suke. To haka manzo Allah yake, yana bayarwa, yana bayarwa. To shine Allah yake ta faɗa, ku yi ta bayarwa, ku yi ta bayarwa, ku yi ta bayarwa. Hadisin nan na annabi da yake faɗa, mala'iku suna addu'a, Allahumma adi munfiqan khalafan, Allah ka ba mai ciyar da dukiyansa ninkin baninki, wa adi mumsikan talafan, ka ba wanda yake riƙe dukiyansa asara a cikin dukiya. Da haka alkhairi ya tattara in an bayar. Akwai wani bawan Allah, wato babansu almajirin Shehu Ibrahim ne, Isiyaka gwamna a Gombe yake. To yana da ɗansa wanda ya nemi gwamnan Gombe, Jamilu gwamna. To akwai ƙaninsu Alhaji Shamsu, ya ce min wata rana mahaifiyarsu kafin ta rasu Allah yi ta irin sakhiya ce, mai bayarwa ne, mai ungo. Ba za ka iya irga, ba za ka iya, wato ba za ka iya ƙididdige mutanen da ta sama musu aiki da mutanen da ta yi musu alkhairi a rayuwansu ba. To shi Alhaji Shamsu sai yake ce mata shi fa yana tsoro wallahi, yana yawan kashe kuɗi. Sai ta tambaye shi ta ce masa, kana neman mata ne? Sai ce ba na neman mata, uzbillahi. Kana shan giya ne? Ya ce. Ta ce to ya kake da kuɗin? Ya ce wallahi kawai ni in ban ba wa mutane ba bana jin daɗi. Sai ta yi dariya ta ce to daga ran da ka bar basu kuwa za ka zauna a cikin talauci, Allah ya baka ni dan ka basu. So da yawa in kaga kana ba mutane, Allah ya mai da kai indararo ne. Ma'ana an mai da kai indararo ne na ka ɗauka ka bayar. Daga ka riƙe kuwa to tun da dukiyansu ne kai ma sai a riƙe, sai ka ga baya shiga. Don haka sai ka bayar kai ma Allah ya baka. To shine Allah ta kuma in zaka bayar ba a son ka yi gori. Almajiri ko da almajiri in ya zo yana bara allazi wayidi, in baka da shi ka faɗa mai magana mai daɗi. Kwanaki mun karanta kisan da muka faɗa na manzo Allah nan, cewa almajiri yayi kai mai bara ne ko maroƙi ne? Allah sai cewa masaila falatan har, almajiri kar ka masa tsawa. Aka gaya wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kar yayi wa almajiri tsawa. To shine ana Allah yake cewa idan mutum ya zo yana nema a wajenka, qaulun wa magfiratun, ko kuma ka yafe in yayi naci. Zaka ji wani almajirin ya shigo yana tai sai ya bi minti 30, allazi waidi iya ko gaya ne iya, ka ji ka takura, ka takura. Allah ya ce to wa magfiratun afuwun, ka yi haƙuri, kar ka cizguna masa magana dan ka ji yayi wannan abun. Khairun, shi yafi alkhairi min sadaqatin, akan ka bashi sadakan da yatba'uha azan, cutarwa zai biyo baya. Sai ka ce masa gashi yake kafiya naci ta shiga. Khairun qaulun ma'rufun, magana mai daɗi, wa magfiratun, da yin haƙuri akan naciyansu, khairun shi yafi alkhairi min sadaqatin, akan ka ba su sadakan da yatba'uha aza, wanda cutarwa zai biyo bayanta. Idan fa kai kana ganin kana da shi to ka sani wallahu ganiyun, Allah shine babban mawadaci, shi ya baka kuma bai maka gori ba, kai ma ka bayar. Halimun, shi ya yi haƙuri da kai kullum kana zuwa kana taka Allah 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 kuɗi Allah ka bani, ya taɓa fushi da kai, ya taɓa koranka? To da ya baka kai ma me yasa zaka kori wani? Halimun ya yi haƙuri da kai, halimun kai ma ka zamanto mai haƙuri da bayinsa. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tubtilu sadaqatikum, kar ku ɓata sadakan da kuke bayarwa, bil manni, ta hanyar yi wa wanda kuka ba sadakan gori, wal aza, ko kuma ku cutar da shi saboda kun ba shi sadaka. Ku zamanto kallazi yunfiqu malahu ri'a annasi, ku zamanto irin wanda yake ciyar da dukiyansa ri'a annasi dan dai yayi riya, ya nuna wa mutane shi yana ba da sadaka. Wala yuminu billahi, amma a zuciyansa bai yi imani da Allah ba, wal yawmil akhir, bai yi imani da ranar kiyama ba. Wannan kar ku zamanto haka. Fa masaluhu, kaga misalin wanda yake ba da dukiyansa dan riya kuma yana yi wa mutane gori, kamar sali safuwa ne, kaman kai ka ce wani tsandawarin dutse ne, dutsen da irin kal in ka gan shi kaman an filaste shi da siminti, alaihi turabun, amma akan dutsen akwai kura. Fa asabahu wabilu, ruwan sama mamako sai zo ya zuba akan dutse mai wannan kuran, fatarakahu saldan, amma haka ya tafi ruwan saman ya bar shi saldan a sandaransa. Da shi wanda yake ba da dukiyansa riya, yana bayarwa dan riya, yana ganin kaman yana yi dan Allah, ai kaman dutse ne wanda kura ya sauka a kansa, yana tunanin in ruwa ya sauka a kansa Zai fito da shuka. Sai Allah ya ce a'a, fatarakahu saldan, haka ruwan ya tafi ya bar shi saldan a tsandara babu komai. To shi ma wanda ya ba da dukiyansa dan riya kuma ya cutar, kar ya ɗauka zai samu wato ninkin baninki daga gurin Allah. Ba abin da zai samu kamar yadda ruwa ya sauka kan wannan dutsen ya bar shi haka a bushe saldan. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ba za su samu ladan abin da suka yi ɗin nan ba ko kaɗan daga gurin Allah. Wallahu la yahdil qaumal kafirina, domin Allah ya rubuta la yahdil qaumal kafirina, baya shiryar da mutane kafirai. Allah ya tsare mu daga cikin su. Na'am.
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها الله بما تعملون بصير.
Na'am. Wa masalul ladhina yunfiquna amwalahum, kaga misalin waɗanda suke ciyar da dukiyansu, su kuma ba dan riya ba, suna ciyar da dukiyan ne ibtigha a mardatillah, saboda suna neman yaddan Allah, Allah ya yadda da su, kamar yadda su Sayyidina Usmanu suka yi, kamar yadda su Sayyidina Abdurrahman bin Auf suka yi. Irin wannan yadda suke ciyar da dukiyansu ɗin nan, wa tasbitan li anfusihim, suna tabbatarwa, suna ji a zuciyansu lallai Allah zai ba su ladan abin da suka yi. Allah ya ce to ka masali jannati, in kaga yadda suke ciyar wannan kaman wata gona ce bi rabuwatin wacce take kan tudu, asaba hawa bilun, wanda mamakon ruwan sama ya zo ya zuba wa wannan gonan, ya zuba mata, da ta ji ruwan sama fa'atat ukulaha bi'faini, sai ta ba da wato abin da aka shuka daga cikin ta ninkin baninki ya so biyu. Misali in ka shuka bishiyar bangoro guda ɗaya ne sai ta fito biyu, in ka shuka masara ɗaya ne sai ya fito kai 10. Kaga di'ifaini kenan, haka suka dinga bayarwa. Allah ya ce fa in lam yusibha wabilun, kai ko ruwan sama mamako bai zo ya samu wannan gonan ba ma, faɗallun ko yayyafi ne ya same ta, sai kaga ta ba da ta a guri mai kyau. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah mai masani ne akan dukkan abin da kuke aikatawa. To yanda kaga gona saboda kyanta, sawa'un ruwan sama ya sauka mata mai yawa ko ruwa kaɗan ya sauka mata, amma zaka ga ta ba da 'ya'yan itatuwa masu kyau. To haka wanda yake ya ba da dukiya, sawa'un dukiyan nan kaɗan ne ko mai yawa, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai ninka mai ninkin ba ninkin arziki, ninkin ba ninkin arziki. Manzo Allah yana faɗa a wani hadisi yana cewa ayyuhan nas, ya ku mutane, manzo Allah yana cewa adimu da'am, ku dinga ciyar da abinci in Allah ya baku ku ciyar, wasilul arham, ku dinga yawan sada zumunta, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wasallu bil laili wan nasi niyam, ku dinga sallah da daddare lokacin mutane suna bacci, ku yawaita sallah, inji manzo Allah. Yace in kun yaka tadkhuluna aljannata bi salam, za ku shiga aljanna cikin aminci. Ku ciyar da abinci, ku sada zumuntanku, ku yi sallah da daddare, tadkhuluna aljannata bi salami, za ku shiga aljanna cikin aminci. Da haka kar ka ji tsoro. Manzo Allah yana faɗa a hadisi yana cewa ko fa ida'ul qalil khairu min al hirman, ko abu dan kadan kake da shi, to kai ma ka ba da dan kadan din yafi a ce ka hana. Saboda shi bayar wanda kake yi ka san adasha yi, ba muna yin adashe ba. In ka sa naira 100 kana ajiye naira 100, wata rana sai ka ji ka ɗauki 10,000 ko 20,000. To wannan kaman adashe ne, duk sadakan da ka bayar adashe ne a asusun Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala shi zai baka. Allah ya sa mu dace.
أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ta buga mana misali, yana ta buga misali akan dai duk ciyarwa, ka bayar, ka bayar, ka bayar, ka bayar. Sai ce yanzu to kana ganin wato yana so ya baka wani misali, kai ne ka zo baka yi abu dan Allah ba, ga dukiyan ka tara, ka tara, ka tara, ka ki ka bayar dan Allah, sai daga baya kawai bayan ka tara sai bala'i ya zo ya afka mata, dukiyan ta ƙare, baka bayar dan Allah ba. To sai Allah ya ce ayawaddu ahadukum, yanzu ɗayan ku zai so a ce an takuna lahu jannatun, ya zamana yana da gona min nakilin, wato gonan nan ga dabinai a ciki, wa anabin, ga inabi, shukan inabi ta ko ina a cikin gonan nan, sannan kuma ta jirimin ta ce al'anharu, ga koramai sun kyakke ta tsakanin gonar, ruwa yana ta gudu. Lahu fiha min kulli samarati, a cikin gonan akwai dukkan nau'in 'ya'yan itatuwa da mutum yake buƙata. Wa asabahu al-kibaru, yana cikin wannan kawai sai ya zo ya tsufa, girma ya kama shi. Wala hu dhurriyatun da'afun, amma kuma ya da du'afa, yana da wato zuriya, ƴaƴa waɗanda suke masu rauni, ƴaƴansa ba su girma ba. Yana cikin wannan bayan ƴaƴansa ba su girma ba, Allah ya ce fa asabaha isarun fihi narun fa taraqat, kawai sai ga iska guguwa ta zo mai ƙarfi ta shiga cikin wannan gonan, kuma guguwan akwai wuta a cikinta, bayan akwai wuta ta shiga ta ƙona duka kayan lambun gaba ɗaya. Waye zai so haka? To kaga ashe Allah Tabaraka wa ta'ala yana gwada maka idan kana so in kai ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kula maka da abin da idan kana da shi, kar ka ji tsoro, ba cewa ake yi kar ka tanada wa ƴaƴanka wani abu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akan ka bar ƴaƴanka suna zuwa wato suna bara, suna mimmika wa mutane hannu kaza, ka bar su cikin wadata ya face ka bar su suna bara. Haka manzo Allah ya faɗa. Amma kuma haka kar ka ji tsoron in ka wadata ƴaƴan wasu, Allah zai wadata ƴaƴanka. In kaga kaya ga kana ta tarawa, kana ta tarawa, ƙarshe sai ka gama tarawa mutum ya mutu, yanda ya tabbata a hadisin manzo Allah. Manzo Allah ya ce kawai sai ya tashe ka ranar kiyama, Allah ya ce to ga dukiyar ka tarawa ƴaƴanka, ga su nan kuma ƴaƴankan kana gani, to tunda na riga na jawo ka, kai kana ganin kai ne ƙarfin su, na zara albarka daga cikin ƴaƴanka. Allah ya walakanta dukiyan, ya sa talaf a cikinsa, halaka a cikin dukiyan. Kana kiyaman kana can kuma ana nuna maka ƴaƴanka sun shiga cikin talauci, sun shiga cikin bala'i. Saboda me? Baka bar su da Allah ba tabaraka wa ta'ala. Amma da ka bar su da Allah, ka nuna cewa ka bar musu daidai gwargwado, ka gina ƴaƴan wasu, ka taimaki al'umman manzo Allah, kai ma Allah zai taimake ka. To shine Allah yake cewa walahu zurriyatun du'afa, yana da zuriya waɗanda suke masu rauni. Fa asaba isarun fihi narun fa tarqat, iska mai ƙarfi da wuta a cikin ta ta zo ta kona wannan gonan. To kazalika, kaga kaman yanda aka yi maka wannan misalin, yubayyinu Allahu lakum layati, haka Allah yake bayyana muku ayoyinsa la'allakum tatafakkaruna. Duk dai dan ku yi tunani ku gane Allah Tabaraka wa ta'ala in ya baka ka bayar, to insha Allah a lokacin ne zaka zama cikin wadata. In kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka ka hana, a lokacin kai kuma zaka jefa kanka cikin talauci. Allah ya tsare mu.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد.
Shaitanu.
الشيطان يعدكم الفقر ويامركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi wa la tayammamul khabisa minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fihi wa alamu anna Allaha ghaniyyun hamid. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku muminai waɗanda kuka yi imani kuka yadda da Allah Tabaraka wa ta'ala, an fi ku ciyar min ɗayyibati ma kasabtum, daga mafi kyan abin da kuka samar, kuka sama wa kanku, na noma ne ko na meye, ku ɗauki mafi kyau ku ba wa Allah. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Kar ka zo misali zaka ba da abinci wa almajiri, sai an je an gama cin daɗin a gidanka sai ka ce kan karo kanzan nan ka ba wa almajiri. Kai me yasa baka ci kanzan ba? Kai me yasa baka ci ba? Ka ba an fi ku ciyar da min ɗayi bati ma kasabtum, daga daɗaɗan abin da abubuwa masu kyau na abubuwan da kuka samu. Wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, daga abin da muka fitar muku daga ƙasa, shuke-shuke na dabino ne, na gwanda ne, na inabi ne, na mangwara ne, na kowane irin abu wanda muka fitar muku da shi daga ƙasa. To in za ku bayar ku ba da mafi kyansa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala tayammamul khabisa, kar ku yadda ku nufi abin da bai da kyau sai ku ɗauko shi sai ku ce minhu tunfiquna, ai daga cikin wannan mara kyan bage shi za mu ɗauka mu ba wa mutane. A'a, walastum bi akizihi, alhalin ku in an ba ku irinsa ba za ku karɓa ba, illa an tugumidu fihi, har in ma za ku karɓa sai dai ku kawar da kai ku ce to ba dai bi dai bisa maneji kawo, kana karɓa kana abin nan, kai ma illa an tugumidu, kai ma da kanka ba za ka karɓa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa alamu, ku sani annallaha, lallai Allah ghaniyun, mawadaci ne. Dan ya ce ka bayar kar ka ɗauka talaka ne, ko shi kake bawa, bayinsa kake bawa. Ganiyun mawadaci ne, kuma hamidun tabaraka wa ta'ala, mai Allah abun godewa ne. Hamidun ala wazin fa'ilun, ma'ana mahamudun. Wannan ana kawo shi kaman ka ce karimun ai mukarram ko mukram. To wannan shine ake kawo shi, Allah abun godewa ne. Wannan ayar ta sauka lokacin da mutanen Madina suka yi noman dabino. Da suka yi noman dabino sai suna kawowa idan sun zo masallacin manzo Allah, kowa sai ya ciro dan haka nonon dabino sai ya zo ya rataye a bakin masallaci. Wasu sai suna ɗauko dabinon da ya riga ya lalace, ya riga ya gama samun ruba a cikinsa, sai su dinga kawowa bakin masallaci suna ajiyewa, suna cewa gashi jama'a su zo su ci, talakawa su zo su ci. Wace suna ci. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce musu kar ku yadda ku yaka, an fi min ɗayyibati ma kasabtum, ku ciyar daga mafi kyan abin da kuka samu, wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, daga abin da muka fitar muku daga cikin ƙasa. Dabinan ku kuka fitar ko mu muka fitar, in ji Allah. Allah to tunda zai fitar, shi ya fitar maka, in zaka bayar ka ba da mai kyau. Allah ya ce wala tayammamul khabisa, kar ku nufi wanda bai da kyau, fi minhu tunfiquna, ya zamana daga cikin sa za ku dinga ciyarwa, walastum bi akizi, kuma an ba ku irin sa ba za ku karɓa ba, illa an tugmizu fi, har sai kun kawar da kai. In ma za ku karɓa din sai dai ku karɓa kawai bisa maneji, kuma kun san ba kaunan irin wannan kuke yi ba. Wa alamu, ku sani annallaha ganiyun, Allah Tabaraka wa ta'ala shine mawadaci, hamidun kuma shine abun godewa. Kar ku damu da cewa in na bayar zan talauce, in na bayar wallahi yanzu ya zan yi, ya ƴaƴana za su yi. Allah ya ce ash-shaytanu ya idukumul faqra, shaydan ne yake zuwa yana muku wahayi, yana muku alƙawarin kana bayarwa ka talauce kenan, kana bayarwa ka talauce, ya idukumul faqra, shi yake muku wannan alƙawari cewa za ku talauce. Wa ya'murukum bil fahsha'i, yana umartan ku da yawan alfasha da yawan rowa, kar ku bayar. Magfiratan minhu, shi kuma Allah yana muku alkawari cewa in kun bayar magfiratan minhu, na gafarta muku gaba ɗaya, tabaraka wa ta'ala, wa fadlan, sannan ga falala zan ninka muku arzikin ku baninkin baninki. Wallahu wasi'un, Allah kuma mai yawan falala ne, ku kun sani, alimun kuma ya san duk abin da kuke aikatawa, tabaraka wa ta'ala. Yutil hikimata, Allah yana ba da ilimin sa ne. Wannan abin da ake faɗa duk ilimi ne, amma yutil hikimata, Allah yana ba da wannan ilimin ne man ya sha'u, wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Wa man yutil hikimata, duk wanda Allah ya bashi wannan ilimi na alqur'ani, na abin da manzo Allah ya zo da shi, faqad utiya khairan kasira, haƙiƙa wannan an bashi alkhairi mai yawa. Wa ma yadhakkaru illa ulil albab, amma ba wanda zai hankalta yayi tunani ya gane girman abin da muke faɗa sai mutane masu hankali. Allah ya sa mu dace.
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ونكفر عنكم سيئاتكم والله بما تعملون خبير.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma anfaqtum min nafaqatin aw
نذرتم من
nazartum min nadhrin fa inna Allah ya'lamuhu wa ma lidh-dhalimin min ansar. Duk abin da kuka ciyar, wa ma anfaqtum min nafaqatin, duk wani abu da kuka ciyar, aw nazartum min nazarin, ko wani bakance da kuka yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala, bakance ka ce in na yi bakance wallahi Allah in ka bani lafiya, mutum misali ne ce ban da lafiya, Allah in ka bani lafiya daga cikin wannan rashin lafiyan da na yi, ni ko na yi alƙawari zan yi maka azumi 3, sai Allah ya baka lafiya, dole ka cika wannan bakancen. In dai ka yi wannan bakancen, to au nazartum min nazarin, ko wani bakance da kuka yi, to fa huwa fa inna Allah ya'lamu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya san abin da kuka ciyar, ya san bakancen da kuka yi. Wa maliz zalimin in tubudu sadaqati, idan kun zo za ku bayar da sadakan sai kuka bayyana sadakan da kuka bayar a fili, fani in mahi madalla, ita ma ta yi ko da a filin ne. Misali zaka zo ka bayar da sadaka a cikin nan, mutum na zaune ka ce malam ga sadaka, kaga ai kowa in dai ba ka yi dariya ba ne a fili sai ka ce gashi. To Allah ya ce fani in mahi madalla, an karɓa, ita ma ana murna da ita. Wa in tukfuha, amma in kuka ɓoye sadakan, wa tutul fuqara, kuka ba wa fakirai a ɓoye, mutum yana zuwa ƙofar gidansa ya ji ana kaji cewan wani wallahi yana cikin halin haulayi a nan, kaji yayi bara yana cikin damuwa. Bayan an tashi baka ce mai komai ba, sai can ƙarfe 9 dare ya shiga cikin gida sai kai sallama, sai yaron sai ya fito kawai sai ka ce da Allah gashi ka kai wa mahaifinka. Ya kai masa kawai ya ga dukiya, waye wannan? Wallahi wani mutum ne ni ma ban san shi ba. Kai kanka ma shi da ka ba da sadakan shi kansa ma bai san waye ba da sadakan ba, ya ga kawai an dai bashi sadakan. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa in tukwan kuka ɓoye wa tutu al fuqara, kuka ba wa fakirai, fa huwa khairul lakum. To wannan shi yafi alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi alkhairin sadaka shine sadakan da mumini zai bayar, hagunsa ma bai san damansa ya bayar ba, hagunsa ma bai san damansa ya bayar ba, kawai in yi haka zai bayar ne ba tare da yana jiran a ce kuma a wani ka kawo mana sadaka, kaga inna ma nudimukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura, muna muku saboda Allah ne, ba mu bukatan ku gode mana, ba mu bukatan sakamako daga gare ku. Inna ma nakhafu min rabbina ko yawman abusan qamdarira, in ji su Sayyidina Ali radiyallahu anhu yanda Allah ya faɗa a kansu. To Allah ya ce in kuka ɓoye kanku shi yafi, fa huwa khairul lakum, Allah zai kankare muku dukkan zunubanku. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah tabaraka wa ta'ala masani ne akan dukkan abin da kuke aikatawa. Da haka mutum zai ba da sadaka, ba wai an ce ba a son kai a fili ba, in ya kama dole sai kai a filin kai. Amma nan mutane su lura, akwai gurin da shedan yakan iya zuwa, zaka ga ka zo kana son ka ba da sadakan sai shedan ya raya maka, ai wallahi ina in ka bayar a nan ai za a ce ba dan Allah ka bayar ba, dan riya ne. Sai zuciyanka ta ce kawai barin haƙura ba zan bayar ɗin ba kawai saboda kar na yi riya. To shegen ne, shedan ne ya yaudare ka. Daga ka ce oh riya ko, to sai na yi, ka ɗauko ka bayar, ka ɗauko ka bayar, shegen ne, kar ka yadda, shedan ne. Yawa, amma kuma in misali kana da yanda zaka bayar a ɓoye kuma, to shi ya fi alkhairi akan kuma a ce ka bayar a yaya, ka bayar a fili ɗin. To wannan shine ake faɗa, wallahu bima ta'maluna khabir. Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne akan abin da duka ke aikata. Laisa alayka hudahu.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله.
Na'am.
وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Na'am, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce laisa alayka hudahum ya Rasulallahi. Allah bai sa dole ya Rasulallahi kai haƙuri, kaga sun kisi shiriya, ai laisa alayka hudahum, Ba tilasta maka ba ya Rasulullahi a ce Allah ya dora maka nauyin sai sun shirya. Wannan ayan ta sauka lokacin da kafin musulmai su yi yawa a Madina, akwai Yahudawa, akwai musulmai, akwai Kiristoci, akwai kaza. Sai ya zama na musulmai in za su ba da sadaka sun cire sadakan da za su bayar, sai su ba wa fakiran musulmai da fakiran Yahudawa da fakiran Kiristoci, kowa samu yake yi. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala, manzo Allah da ya ga musulmai sun yi yawa, fakiran musulmai sun yi yawa, annabi sai ya ce to daga yanzu mun hana a dinga ba da zakka wa dukkan wani fakirin ba Yahudi ko fakirin Kirista, a dinga ba wa fakiran musulmai. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar mai da laisa alayka hudahu, shiryan su baya kanka, walakin Allah ya yahdi man yasha, Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama. Wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kuka ciyar na alkhairi, fali anfusikum, wa kanku kuka ciyar. Wa ma tunfiquna, ba abin da za ku, wannan abin da kuke ciyarwa din fa kuna ciyarwa ne ba dan komai ba illa ibtigha a wajhillah, sai dan neman yardan Allah. Wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kuka ciyar na alkhairi, yuwaffa ilaikum, za a cika muku ladan wannan abin da kuka ciyar din. Wa antum la tuzlamuna, ku sani lallai ku ɗin nan fa ba za a zalunce ku ba. Duk abin da ka bayar, Allah Tabaraka wa ta'ala kai ma zai baka ninkin baninki. Na'am.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا.
Na'am.
وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Na'am. للفقراء الذين أهسروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيميهم لا يسألون الناس إلهافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. Wannan ayat tana magana akan wasu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda waɗannan sahabban wato suna da rauni, ba su da dukiya a hannunsu, suna da rauni, ba su da dukiya a hannunsu. To sai ya zamana kuma ba sa daga cikin irin masu kwaɗayi, ba su da shi su je suna ta roƙo, ka bamu, ka bamu, ta yadda kamewansu sai ya sa kana jin cewa mawadata ne. Kasa akwai mutanen da zaka dinga ganin su kawai sai ka dinga ɗaukan masu kuɗi ne, amma kuma alhalin ba su da ko sisi. Kamewa ne da wadatan zuci kawai, kamewa ne da wadatan zuci. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lil fuqara allazina usiru fi sabilillahi, idan za a bayar da wannan abubuwan, za ku ba da sadakan kunnan, kar ku mance da fakiran nan da uhsiru fi sabilillahi, aka tsare su fi sabilillahi su tafi su yi yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah. Wannan yaƙin da suke dan ɗaukaka kalmar Allah ya tsare su, ba sa zuwa ko ina. La yastati'una darban fil ardi, ba sa iya fita su je su ɗan yi bige-bige su samu abin da za su ci su rufa wa kansu asiri, saboda suna zuwa su yi yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya sabuhumul jahilu agniya'a, jahili ma sai ya zace su kai waɗannan masu kuɗi ne fa, minat ta'affuf, saboda kamewansu. Ta'arifuhum bisimahum, zaka gane su da alamunsu. Alamunsu nan zaka gansu alamu ne mutanen kirki. Idan mutum yana cikin buƙata, misali in ya zo kana son ka tabbatar da wane yana cikin buƙata, a wane a gidan kai an ci abinci kuwa, kaga in ba zai gaya maka ba me zai ce maka? Zai maka dariya, zai ce Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Kaga shi dai bai roƙe ka ba. To da ya ce maka Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace, me ka gano? Ka gano? Dan haka ba sai ya ce maka wane ba ni ba, kawai kai kuma sai ka yi ƙoƙari sai ka bashi. Shine aka ce ya sabuhumul jahilu agniya min ta'affu, jahili sai ya ɗauka cewa mawadata ne saboda kamewansu. Tarifuhum bisimahu, zaka gane su da irin alamar da suke da shi. La yas'aluna nasa ilhafan, ba sa zuwa suna cewa rana da Allah dan taimaka Alaji na zo ne da Allah da annabi yau dai garin ya ci wuta, a dan miƙo, a dan miƙo, ilhafan, kullun cikin roƙon mutane. Ba haka suke ba. Wa ma tunfiqu min khairin, Allah ya ce duk abin da kuka ciyar na alkhairi, kuka lura da waɗannan bayin Allah da ba sa roƙon kuɗin nan, waɗanda suna tsayawa su yi jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah, kuka gane mabukata ne, kuka ciyar da su na wani dukiyanku na alkhairi, fa inna Allah, lallai to ku sani Allah bihi, da abin da kuka aikata ɗin nan na ciyarwa, alimun, masani ne, kuma zai saka muku tabaraka wa ta'ala. Na'am.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am. Na'am, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. To Allah bari yayi wa mutane, kun ga yadda ake tabbatin ciyarwa, to bari Allah ya maka albishir, sai ya ce allazina yunfiquna amwalahum, kaga masu ciyar da dukiyansu ɗin nan, bil-laili, da daddare su bayar, wan nahari, da rana ma su bayar, sirran, a ɓoye su bayar, wa alaniyatan, a fili ma su bayar. Allah ya ce falahum ajruhum inda rabbihim, waɗannan lallai suna da gwaggwaɓan ladan su a gurin ubangijinsu ranan kiyama, kuma muna musu albishir, wala khawfun alaihim, ba za su samu cikin tsoro ba, ran da kowa zai firgita su ba su cikin tsoro, wala hum yazanuna, kuma ba za su yi bakin ciki ba, ba za su yi bakin ciki ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya samu a cikin su.
آمين. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار نثيم.
A wannan ayar za ta yi magana akan abin da ya shafi wani babban abu wanda yake da matuƙar muhimmanci a musulunci, yanda Allah ya tsoratar a kansa, shine riba. Riba ba ƙaramin abu ba ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, ya ce Allah ya tsine wa mai cin riba da wanda ya karɓi riban da wanda ya bayar duka. Annabi ya haɗa ya yi musu kuɗin gora, ya ce Allah ya tsine musu. Riba babban abu ne. Me riba? Riba shine wato kamar mutum ya zo ya ce da Allah na barrancen ₦1,000, sai ka ce to yaushe zaka dawo min da shi? Sai ya ce maka in Allah yadda nan da sati ɗaya zan dawo maka da shi. Sai ka ce to in Allah ya yadda ni kuma in dai zaka dawo min da shi, to zaka dawo min da 1,500. Kaga ka ƙara, to wannan 500 ɗin da ka ƙara mai riba ne, kuma in ka ci ka ci wutan jahannama balbal. Ba ƙaramin hatsari ba ne irin wannan. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana wannan. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce allazina yakuluna riba, kaga waɗanda suke cin kuɗin riba, la yaqumuna, ranan kiyama za su fito daga kabarinsu, zaka gansu, la yaqumuna, ba za su tashi daga kabarinsu ba, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, sai kaman wanda shedan malam ya buge shi. Kaga mutum ya fito daga cikin kabarinsa yana layi. Ranan kiyama duk wanda kaga ya fito daga cikin kabarinsa yana haka, yana layi, yana tangadi, ya faɗi ya tashi, to in an ce maka ina mai cin riba, ka ce gashi nan. Waɗannan su ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce haka za su fito daga cikin kabarinsu. Me yasa Allah ya ce zalika, an musu haka ne bi annahum qalu, saboda sun ce innamal bai'u mislur riba, kaga kasuwanci kamar riba ne. Nan shi suke kira a larabci, malaman balaga suna kiran shi tashbihul maqlub. Tashbihul maqlub ta yanda zaka ga maida wato mushabbahu ya zamanto shine mushabbahu bihi, ko mushabbahu bihi ya zamanto shine mushabbahu. Wannan shi suke kira tashbihi maqlub. Kamar in ce maka asali, in na zo zan ce maka ka ai gaskiya kana kama da babanka, kaga wannan shine tashbihi daidai. Amma in na zo na ce kai babanka yana kama da kai, kaga na yi tashbihi maqlubi. To ya kamata an ce misali a ce innamal riba mithlul bai, kaga an yi tashbihi kenan. Amma sai Allah ya ce innamal bai'u mislur riba. To wannan shi ake kira da tashbihi maqlubi. Su waɗannan azzaliman mutane masu cin riba sai suka ce innamal bai'u, ai kasuwanci mislin riba, kamar riba ne, yanda ba ina yin kasuwanci ba ne dan na samu riba. To sai suka ce riba ma ai in na baka 1,000 ka kawo min 500, ai shi ma kasuwanci ne, da kasuwanci da riba duk ɗaya ne. Sai Allah ya ce ƙarya kuke yi. Wa ahallallahu al-bai'a, Allah ya halatta kasuwanci, wa harramar riba, amma ya ce kuma riba haramun ne. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbih, duk Hana riba ya zo masa daga wajen ubangijinsa, ya ji cewar riba ɗin nan haramun ne, daga yau Allah ya hana, fantaha kuma ya hannu, falahu ma salafa, to mun yafe masa a riban da ya ci a baya, abubuwan da ya na riba a baya mun yafe masa. Wa amruhu ila Allah, kuma al'amarin sa yana komawa gurin Allah. In Allah ya ga dama ya ƙyale shi, in Allah ya ga dama ya yi mai hisabi. Wa mana ada, amma duk wanda ya dawo ya ci gaba da karɓar riba bayan ya ji cewar riba haramun ne, fa ulaika ashabun nari, waɗannan masu karɓar riban su ne 'yan wuta, hum fiha khaliduna. Wallai lallai lallai waɗannan 'yan wuta ɗin a cikin wuta za su dawwama. Saboda me? Yamhaqullahu riba, Allah yana shafe albarka a cikin riba, yana tafiyar da ita, yana shafe albarka a dukiyar mai karɓar riba. Sannan wa yurbis sadaqat, Allah Tabaraka wa ta'ala yana yawaita sa dukiyanka da kake cire sadaka a ciki, kake cire abubuwa baka karɓar riba, Allah yana sa ta ta yi auki, yana yi mata albarka. Wallahi wallahu lallai Allah la yuhibbu kulla kaffarin asim, Allah baya son mai yawan kafirce masa. Bayan ka ji riba haramun ne ka ci gaba da yi, Allah baya son haka. Asim, mai yawan aikata laifi, Allah Tabaraka wa ta'ala baya son wannan. Na'am. Bar mu karasa.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladhina amanu, lallai mu'minai waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki nagari, wa aqamus salata, suka tsaye da sallah akan lokacin ta, ba hum ajruhum inda rabbihim, waɗannan suna da cikakken ladan su a gurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim, babu tsoro ranar kiyama a tattare da su, wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi bakin ciki ba. Na'am, karanta wannan ayan sai mu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
An ci gaba.
فإن لم تفعلوا فاذنوا بحرب من الله تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
An ja ƙarshen.
وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Wattaqullah.
ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah, wannan ayar akwai wasu ƙabilu guda biyu. Ƙabila na farko ana ce mata Banu Amr daga Saƙifa, ƙabila na biyu kuma ana ce mata Banul Mughira. Su Banu Amr suna bin Banul Mughira kuɗi. Da suka zo Banul Mughira su ba su kuɗi, sai suka ƙi su ba su saboda ba su da hali. Sai suka ce to za mu ɗaga muku zuwa lokaci kaza, amma in za ku dawo kuɗin zai nunku, za ku ba da riba a kansa. Da suka faɗi haka sai labari ya je kunnen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Take sai Allah ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, wato ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa zaru ma baqiya minar riba, ku bar abin da ya saura na riba, duk wani abu na riba kar ku dora akan dukiyanku, in kuntum mu'minina, in ku mu'minai ne. Fa in lam taf'alu, amma in kun ce ba za ku bari ba, ba za ku bar karɓar riba ba, to fa'azanu bi harbin minallahi wa rasuli, ku shirya, Allah ya buge ku gen yaƙi, zai yaƙi da ku, kuma manzo Allah ma zai yaƙi da ku. Wa in tubtum, amma in kun tuba kun bar karɓar riba, falakum ru'usu amwalikum, to ku riƙe iya uwar kuɗin ku, shine naku kawai, a baku iya uwar kuɗin ku, ba za ku karɓi riba ba. Shine wa la tazlimuna, ba za ku yi zalunci ba, wala tuzlamuna, kuma ba za a zalunce ku ba. Kaga ashe mai yin riba kawai ya shirya yana yaƙi da Allah ne, ran da duk kuwa Allah ya damƙe shi ba zai iya kuɓutar da kansa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ma sai ba da shawara a nan. Bayan ka ce to na ɗaga maka riban, Amma ka bani iya kuɗi na, iya kuɗi na nake so ka bani. Sai Allah ya ce wa in kana zu usratin, idan wanda kake bin shi kuɗin kana zu usratin, ya kasance matsanancin talaka ne, yana cikin talauci, to fa naziratun ila maisara, ka jinkirta masa har sai lokacin da ya samu dama ya baka. Wa anta saddaqu khairul lakum, kai ka ce ka yafe ma, ka yi mai sadaka da kuɗin, shi yafi alkhairi ma, in kuntum ta'lamuna, amma in kun san me kuke yi. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku ji tsoron wata rana da za a mai da ku zuwa gurin Allah. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kowace rai a cika mata hisabi akan dukkan abin da ta aikata. Wa hum la yuzlamuna, ba wanda za a zalunta a wannan rana. Kowa abin da kaga an masa, to an masa ne gwargwadon abin da yayi na aikinsa. To da haka Allah ya datar da mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu tsaya a wannan ayoyin da muka gama. Gobe za mu shiga aya mafi wato mafi tsayi a Alqur'ani. Wannan ayan, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku ji tsoron ranar da za a koma da ku gurin Allah. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun, sannan kowace rai a yi mata sakamako abin da ta aikata, ba za a zalunce su ba. Shine aya na ƙarshe da ya sauka Alqur'ani. Ayar ƙarshe kenan da ta sauka Alqur'ani, haka malamai suka faɗa. Tsakaninta da rasuwan manzo Allah kwana 10. Ana saukarwa manzo Allah da wannan ayan, kwana 10 manzo Allah ya wafati sallallahu alaihi wasallama. To yanzu kuma za mu shiga ayar da tafi kowanne kuma tsayi a cikin Alqur'ani. Wannan ita ce ayar da za mu tashi gobe insha Allah tabaraka wa ta'ala. Daga ita mun karanta ta kuma, to sai ya zama mana saura aya huɗu insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko watakila gobe mun karanta ta mun yi bayanin ta, mu bar ko da aya ɗaya, tun da ranar rufe tafsiri kamar jibi ranar Asabar kenan ko insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba lokaci ba ne da za a ce za a yi tafsiri, lokaci ne da za a ɗan yi abubuwa da gabatar da godiya da sauransu. Kuma akwai malamai da za su zo, kowa za a ba shi ya taliki da sauransu, kuma within awa ɗaya ne. To in mun samu Allah ya sa gobe mun sauke, shi kenan sai zama na jibi rufe tafsiri kawai shi kenan. In kuma akwai sauran ayar da bai rage ba jibin Allah yadda, to sai mu karasa albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yau aran ma ya ja ayoyi da yawa.
Allah ya na yi suhur.
Eh.
Allah ya na yi suhur.
Ka yi suhur ko? Yau ni kuma ban yi suhur ba, iko Allah.
Dama kar kuma yawanci nakan ji idan za a yi bayanin riba, mutane akan ba da kuɗi za a iya ƙara.
Eh.
Nakan ci kamar 'yan kasuwa, mutum misali so abu ₦10, sai ce ₦15 so ya samu riba da yawa.
Wannan ba riba ba ne ya karɓa. Wannan ai sai sa suka ce ma a nan ma ka ji ayar ya ce suka ce wa innamal bai'u mislu riba.
Innamal bai'u
Sai Allah ya ce wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. In ka soya abu a kasuwa ₦100, ka zo ka sayar naira miliyan 1, wa yana gaba komai.
A wai aka misali mutum dama bai kamata mutum ya ci nawa so kayansa ba, amma saboda wai a bashi riba da yawa sai ce so abu naira 10.
To wannan kuma ya yi ƙarya, suna kiran wannan gishi kenan. Man gashana fa laysa minna, in ji manzo Allah, amma ba riba ba ne. Ka gane, yayi abin da ake kiran shi algus, kuma shi ma ba daidai ba ne. Sai yasa ko da jiya ne ko shekaran jiya mun yi bayani dan kasuwa yanda manzo Allah ya faɗa, ko zuwa kai kaga mutum yana ta ce maka wallahi tallahi na rantse maka da Allah kayan nan da ka gani na rantse, kar ka saya, magareci ne, kar ka saya. Kawai ka gaya mai gaskiya kawai zai karɓa. Wannan suna kiran shi algus. Zaka samu a kasuwa manzo Allah yakan shiga, dalilin faɗan da manzo Allah ya ce man gashara fa laysa minna, kasuwa manzo Allah ya shiga, in ya je sai ya sa hannunsa a abinci haka, sai yana sa yana aunawa duk abincin da ya shige a kasuwa manzo Allah sai yana sa, sai ya ji wani abincin da jika. Wasu haka suke, sai su je su sa abincin ruwa ruwa ya kumbura, sai su ɗauko mai kyau sai su sa a sama, ƙasa kuma ruwa ne. Manzo Allah yana haka yana sai annabi yana man gashana fa laysa minna, duk wanda ya cuce mu ya haice mu ba mu babu shi. To da haka amma riba babban abu ne. Ai na ɗauka ma kai magana akan riban banki ne yanzu.
Ni shi nake tambaya. Wannan nake son tambaya.
Riban banki ko?
Eh, kana da kuɗi a account ne ko irin
To gaskiya malaman musulunci sun rabu biyu, musamman malaman zamani a wannan musulunci sun rabu gida biyu. Kasantuwan wasu sun tafi kaman wannan wanda muke magana a kansa, za ga malamai sun tafi cewa ba wani riba, Allah ya ce wa ahallallahu bai'a wa harrama riba, to riba haramun ne kawai ila yawmil qiyamati, ba abin da zai halatta shi. To amma wasu malamai kuma yanzu sukan duba wai mutane sun shiga cikin wani hali, halin wani irin yanayi wanda zaka ga ba yanda zaka yi ba kai ta'ammuli da banki ba, ba yanda zaka yi ba za ka yi mu'amala da banki ba da sauransu. To sai suka ce idan har larura ta kama ka ta yanda ba yanda za ka yi dole sai ka karɓi wannan abu. Wasu malamai a wannan zamanin fa, ba malamai magabata ba, a zamanin nan sai suka ce to suna ganin ba laifi za ka iya karɓa tunda a zamanin su ne.
Ai da babu irin wannan bankin, sai suka ce ba laifi, suna ganin zaka iya karɓa. To amma ya danganta, shi ma sun sa sharuɗa masu tsauri. Kaga zai iya zuwa yanzu misali kana ajiye kuɗi a banki, idan ka ajiye kuɗinka a bankin nan, yau da gobe dan karɓi abu na taruwa, abu na taruwa, abu na taruwa. Wannan abin da yake taruwa a kai din riba ne. Zaka ga sometimes kafin ya taru baka da bukatansa. To idan ya zo ya dan taru, zaka zo ka cire har da shi, inda hali kar ka cire, tunda interest ne, ka bar musu kayan su in kana da hali. Ka gane? Sannan kuma zaka samu a wani abu ya zo ya saka dole dole sai ka karɓi bashin banki. To musulunci sai ya kalli laruran tukunna da ya sa ka karɓi bashin bankin. Idan ya ga baka da mafita a laruran tukunna, sai a yi tunanin in ma halatta maka ne a halatta maka. Amma in kana da wani mafita da akwai wani gurin da zaka je ka yi ko da aikin ƙarfi ne, musulunci zai ce maka wa halallahu al-bai'a wa harrama riba, ya hana riba. To da haka dai za mu samu koda ba lokacin tafsiri ba, wani lokacin Allah ya sa za mu yi wani karatu, mu zo mu yi magana akan riban ita kanta da kashe-kashenta da abubuwan da take shiga da sauransu da mai malamai suka ce, insha Allah, ko da bayan sallah bi iznillah. Allah ya dafa mana, albarka annabi sallallahu alaihi.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren matashin malamin addinin musulunci wato a Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani kenan muka saurara a yayin da ya gabatar mana da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana na 25 kenan ga watan azumin Ramadana mai albarka, tare da fatan Allah ya saka wa Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani da alkhairi da irin wannan namijin ƙoƙari da ya na gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda aka ya fara tun daga 1 da watan azumin Ramadana da ya kama har izuwa yau 25 ga watan Ramadana. Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani bai gajiya ba, yana ta ƙoƙari. Allah Ubangiji ya ƙara masa jajircewa, ya ƙara masa ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da ilmantar da mutane addinin musulunci. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don waro da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.